Yake daidai ba. Don haka kaɗai abin da yake buƙata kullum shine ya zai iya saka wannan malami a aljihun shi, ya zai iya ɓata wa malamin suna. Yanzu misali da na shayi muku akan kaina, 2003 election, Makarfi ne ya zo gidana. Na ce mishi ba zan fito ba, kuma shi ma kada ya shigo gidana. Me yasa? A daidai lokacin da muka nemi mu zauna da shi, yana tsakiyar mulkin, sai ɗauka cewa za mu taho neman wani abin hannun shi ne. Muka yi muka yake saurare mu. To lokacin da 2003 ta yi, abubuwa sun rikice mishi. Lokacin ku talakawa kun kunno wuta. Wace jam'iyya ce taku a lokacin ma? ANPP. To a lokacin sai taho, wallahi an yi sallar magariba ya zo har ƙofar gida. Wani ɗan anguwar mai zo ya same ni, ina zaune a falo na, ya ce, "Algafata malam, His Excellency ne ya zo." Na ce, "His Excellency?" Ya ce, "Why His Excellency?" Ya ce, "His Excellency." Har sai da na ɗan goranta mai, na ce, "Ka san baka yi boko ba, Annabi Muhammadu fa shine His Excellency. Kana nufin Annabi ne zo gidana?" Ya ce, "A, ina nufin gwamna." Na ce, "Yauwa, Annabi ne His Excellency ne kawai a wurina, duk kowa ƙarya ne gaskiya. Annabi kam ni shine His Excellency, His Eminence, sallallahu alaihi wa alihi. Ya ce, "Gwamna ne?" Na ce, "A, ni ba zan fito ba, shi kuma kai zo gida, ban da buƙatar shi." Domin me zai tafiya bana da ƙura ne. A lokacin a gidan haya nake. Gwamna ya zo wurina da daddare, talakawan anguwa sun cika, ga gwamna ya zo wurin Mala Albani. In ya fito, gari ya waye, an ganni ina ɗan sayayya ta, sai a ce ai jiya gwamna ya zo wurin shi. Kai sai ka ce dan an faɗi haka wani abu ne. A'a, mu masu wa'azi abin da zai zuban mana da mutunci ɗan kaɗan ne, dole mu yi taka tsantsan. Kai yanzu aka ce gwamna ya baka kuɗi, ga su can kana kashewa ma daraja ce. Ran nan wata 'yar za ta ce tana son ka. Mu kuma an wargaza mana da'awar mu. Kun ji wannan jama'a? Yanzu wannan gwamnan naku na yanzu, kwanaki na buga wa PN shi waya, na ce ka ce wa gwamna ni Albani ina so zan zo wurin shi. Yanzu kusan wata 2 kenan zan zo wurin shi. Ni ne nake faɗa muku, na ce zan je wurin wannan gwamnan naku na yanzu na jihar Kaduna. Na ce zan je wurin shi, ina da magana da shi, amma ya ƙi ba da dama. Amma muna nan da ku a Darul Hadith. Zaɓe zai zo 2011, 2015, kuma zai zo ya ce zai zo a lokacin. To kun gani yanzu wannan ba wauta ba ce? Kuma ni na aika mishi ne a matsayin ni malamin shi ne. 1984 har shagona yake zuwa, a gindin keken ɗinki na nake biya mai risala. Ba gori ba ne, tarihi ne kama. To idan ba dan rashin gogewa da sauransu ba, da mafi karanci sai ce in zo, sai ji me zan zo buƙata a wurin shi. Magana ce nake da shi da ita wadda ta shafi jihar Kaduna da kuma mulkin shi. Na gaya muku ran nan, na rantse da Allah, na rantse da Allah jama'a, ba abin da ya rage min a duniya wanda nake son shi har da zan je in wulaƙanta kaina a wurin wani, babu. Allah babu jama'a. Ba wata mota a duniya da nake sha'awa hawarta. In ku akwai motar da na gani ina sha'awa, na ce ina sha'awa, ba kai ba, ba ana yayi ba, in akwai wallahi gobe zan siyo ta. Babu. Ba wani gida da na gani ya ban sha'awa, in akwai wallahi gobe zan fara ginin shi, babu. So ba wani abu da yake burge ni, ba abin da zan tafi nema a wurin shi. Na so ne in ba shi shawara a matsayin ɗaya daga cikin 'yan jihar Kaduna, ɗaya daga cikin 'yan Zaria, ɗaya daga cikin wanda ya auna me ya faru a baya, menene yake hasashen zai faru. To amma ni a tunanina, ko da suna cewa he is rude, shi Albani zai gaya maka magana gatsau, ni da sai a ba da damar a tunanina su ji me zan faɗa na je. Ni dai ba zan je neman fili ba, Ni ba zan je neman kwangila ba, ni ba zan je neman kujerar hajji ko umara ba, ba abin da zan je, ba abin da yake zuciyata. Wallahi, wallahi na so ne in je in yi mishi magana. To amma ina da yaƙinin 2015 kuma zai zo takara, kuma nan zai zo ya ta lobbying. To kun ga wannan ba kaskanci ba ne? Ko ya zo ya fakin nan, sai mu ce ba za mu gan shi ba, sai kuma ya ce an wulaƙanta shi, sai kuma ce ba haka ake wa shugabanni ba. Ni nan ba shugaban wata al'umma ba ne, inda ba shugaban wata al'umma ba ne zai zo wurina? To ashe da na ce mishi ina son ganin shi, shi yanzu yana da buƙata wurina, ni ba da buƙata a wurin shi, ba da buƙatar komai wurin shi, ba shi ba shugaban kasa, ba abin da nake buƙata wurin su. Al'aliyyul azim wanda ke saman bakwai kawai nake da buƙata a wurin. So kun ga ashe yana daga cikin irin kurakuran da yake faruwa, to sai haifar da wannan abin da kake ishara. Ai ya saba ma tafarkin sunna shugaba ya rufe kanshi daga jama'a. Sai sa duk wanda ya ce zai zo gidana, sai in ce ya zo. In ya ce to kaza, sai in ce ya zo. Ba wata takarda da zaka cika, ba wani mai gadi, ba wani abin nan, ka zo. To ku riƙe wannan maganar. Idan malami makwaɗaici ne, in ya je wurin mai mulki, buƙatar kanshi za ta kai shi. Idan mai mulki azzalimi ne, in ya zo wurin malami, so yake ya gutsuro daga cikin zaluncin ya bashi. 2008 muka je wurin gwamnan Kaduna na wancan lokacin, ni da mutanen anguwan nan suna ji na, dattawansu da masu anguwanninsu da limamansu, muka je wurin gwamna, an rubuta takarda, matsaloli ne game da anguwan nan, transformer.